Kai tsaye, bara mu buɗe labulen shirin namu daga garin Bunkure. Jami'an tsaro suna can suna ci gaba da bincike domin gano wani direban babur ɗin a sahu da ake zargin yayi wa fasinjansa wata budurwa fafa lolo har ya arce mata da farin man girki jarka 7 da kuɗinsa ya tasamma kusan ₦500,000. Rahotanni na cewa sakamakon yadda ake ci gaba da zargin wasu daga cikin direbobin babur ɗin a sahu a birnin Kano kan yadda suke yaudarar fasinjojin da suke ɗauka ta hanyar yi musu fafa lolo har a haɗa baki da su a yi wa fasinjojin da suke ɗauka sane. Yanzu fa ta kai ta kawo yawancin fasinjojin da suke hawa baburan na adaidaita sahu sukan yi zaman doya da manja ne har a sauka. Wasu daga cikin al'umma a birnin Kano sun baiwa kansu da kansu shawara, musamman ma waɗanda suka fiya hawa baburan na adaidaita sahu.
Gaskiya hanyoyin da nake bi wajen kare kaina daga hawa a daidaita sahu wanda ba su da kyau ko kuma masu mugayen hali. Na farko, nakan iya duba yanayin shiga na mai napep, wato yanayin mu'amalarsa ko halayyarsa, ko ta yanayin wajen dressing ɗinsa, ko ta yanayin wajen askinsa. To idan na ga ban aminta da kai ba, wannan yakan iya sa na ƙi hawa napep ɗinka. Sannan kuma abu na ƙarshe, abin da ya kamata mutane su dinga yi domin kare kansu, ya kamata mutum idan zai fito daga gida ya yi addu'a, sannan in zai shiga abin hawa ya dinga yin addu'a kamar yadda addini ya koyar.
Sunana Muhammad Awal. Gaskiya da farko abubuwan hanyoyin da nake bi, gaskiya ina tsayawa ne da farko kafin hawa daidaita, yana duba lambar mutum da dukkanin wasu abubuwa haka nashi. Saboda tsaro, idan na ga na aminta in hau, idan na ko ban aminta ba, gaskiya bana hawa. Haka ina yin shikima da wayata, haka ina ɗaukar hoton lambar da dukkanin wani bayanansa haka wanda suke cikin ɗan sahunsa, ko da zuwa gaba ko da ya min wani abu haka, to zan iya bayyanar da wannan abin.
A game da wancan labari da ya faru a ƙaramar kuma ta Bunkure kan yadda aka zargi direban na babur ɗin a sahu da arcewa da man girki jarka 7. Budurwar da abin ya faru a kanta ta ce har yanzu tana fatan ganin direban babur ɗin a sahun ya dawo mata da jarkarta guda 7 saboda shine jarin su. Filin ku na kurkaɗa kunnuwa ku sha labari ya gano cewa matashiyar budurwar ba ta taɓa tsammani ɗan sahun zai yi mata haka ba saboda kamalarsa da kuma shigar da ta ga yayi. Ko da yake shi dama mutunci ba a taguwa yake ba, wasu ma na cewa hankali shi kansa ba a riga yake ba. Ga dai budurwar tana ƙarin bayani.
Muna tafiya hanya, mun je gurin nan zura din, sai ice sako mashin din ya mutu.
Zurar kuma ko ina.
Dan Allah sa ku tura min madani da wanda ya ɗauko mu dan kwarin dangana, sai muka ce to. Sai da muka fito sai na koma yana ce, malam, ya za a yi ina macen iya tura keke napep? Sai ice dan Allah ku tura. Yana ce wallahi ba zan tura ba. Na shiga ciki sai na ce ga wani can a yi tsayar da wani, ice ka ga dan Allah zo ka tura mana. Suka tura su suka danna mashin ɗin, ita shi ina tashi sai i burga mashin ɗin sai i tafi. Ina ihu ina kuka, shi ma wancan din ina bin mu a baya dan kwarin dangana ya ƙi tsaya, sai da ita fitan wani lungu na ce ka taimaka min, maraini ya ce iki magana. Sai da muka shiga iga gurin ba kowa, ice wallahi ko in tsaya ko in daina ma wani abin ko kuma i kashe ni i kashe banza. Ni kuma jin haka sai na fito na ƙaraci kuka na, aka raka mu nan silbin defense ɗin, suka yi min tambayoyi, na gaya musu. Ni kuma matsalar suka tambaye ni, suka ce na san nan ba a daidai da sahun, ni kuma ban san nan ba mai a daidai da sahun ba.